Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumi su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin ankarar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Laihi kan kowa dai da nashi da to daga yanayin dai jami'an tsaron ne da hukumomin din dai duk rashin ɗaukar hukunci ne da ya dace. Wanda bai ji bai gani ba shi take shahuwa, wanda ke yi kuma shi ba ta shahuwar shi, yana cikin daji zaman shi kuma da bindiga ta ba a zuwa wuri ne, sai dai wanda bai ji bai gani ba shi take da hahuwar kanshi. Waɗanga dokoki da ake yi, su 'yan bindiga ba abun da ma ya dame su, saboda kana da bindiga ya za a yi ko abinci ya kwaye ka.
To amma kai yanzu me kake ganin ya sa lamarin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kai a ganin ka?
Abun da alhamdulillah, abun da ya sa lamarin ya ƙi sanya, duk inda an ka tura sojoji ba za su yi aiki tsakani da Allah ba. Iyaka su sai dai su je ga irin 'yan ƙauyuka ko su ƙone ƙauyuka ko kuma irin gidajen da dai suke zaune lahiya waɗanda ba su ji ba su gani ba, kansu aka direwa kawai. Amma ma'ana dai a ce soja dai ta sama dai ya ce mai laifi ya kabi sai ya ga mai laifi ya mai dare. Gaskiya har yanzu ni ban ga wannan amfani, har yau ban ga inda an kai haka nan ba.
Yanzu ko kana ganin misali kamar jami'an tsaro in sun zo kanku ya kamata su zira kenan?
In gaskiya za a yi misali ai kanmu, kaga in sun ka dire kanmu sai an kaga duk wanda babu ruwan shi ba a taba shi. Kai ka san daga nan duk wanda ya ji wahala kaga zai yi amfani da tunanin cewa shi ya sai ma kan shi wahala ko.
Amma wani abu da ake koka shine yawanci duk waɗanda kuke ɗauka suna biyan kuɗin fansar nan kan talakawa abin nan yake karewa. Ba ku tausaya ma irin waɗannan mutane suna cikin halin yanayi?
Ana tausaya musu, akwai waɗanda ake tausaya ma, akwai waɗanda ba na tausaya ba.
Kamar ya?
Kana ji wasu garuruwan su ma sharrin su kamar ma tamkar da na yan bindiga, kusan ma har gwamma na yan bindiga, saboda ɗan bindiga wani zai iya in ya kama kai ya nuna ma abun ka yake so. To wani kuma wasu ainihi garuruwan sharruruka irin yan sa kai din da aka gare su abubuwan bai da kai abun sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun da suke yi bai sallah ma kwata kwata, saboda menene mutum zai iya kama kai ce ma dare kai tsarawo ne, kuma alhali bai hosan ka ba, bai taɓa ganin ka da wani abu ba, amma kai tsaye da in dai kai bahillaci ne to daɗa shi kenan magana ta ƙare.
Yanzu ku kuna so ku aje makaman ku a zauna lafiya?
Eh, gaskiya akwai masu so, kuma domin Allah akwai waɗanda ba su.
Yanzu kai zaka iya aje makamanka ka zo ka runguma a zauna lafiya a daidaita a cigaba da zaman lafiya?
Inda a ce gwamnati na hukunci na tsakani da Allah. Abin da muke yi ai mun san da sanin kowa da kai ne ya san gaskiya gaskiya ce kuma ƙarya ƙarya ce ko? In harkar gaskiya za a yi, wallahi wanda zai yadda makamin shi ya zauna lafiya shi ya fi yawa da
Kai in za a zauna lafiya me kuke so a yi muku daga gwamnati da sauran al'umma?
Ni gaskiya ka san abun a rayuwa ta abun da nake fata. Kawai dai a tsaya magana zaman lahiyan nan kuma na tsakani da Allah za a yi, kuma ko wani abu ya taso duk wanda an ka gani a ce a mai abu kaza, saboda ba za a taru a zama ɗaya ba. Duk abun da ba na alheri ba duk mai rai na gurin ya bashi. Sannan kuma a aiki na gwamnati misali, kaga mu Fulani ba su da karatu yawanci yawanci duk ba su da karatu, in kamar so a samu a goma a ɗauki ɗiyansu ana karatu ana karanta su a can gaba an kai sa'a kaga ana tsira da wani mutunci. Wanda yake da ilimi ko da misali nagge ta kiya mishi kaga ya san sana'a da zai je ya kulla ya ko to wanda nagge bai da nagge misali kuma ainihi inda ya gada an hana shi noma saboda menene yawanci wasu duk inda sun ka gada suke zaune yau ba su wurin nan an kore su ga wurin, yan banga sun ƙone musu gidaje, sun kashe na kashe a saura sun tsere sun fada cikin daji, bai da karatun komi ai ko kaga shi bindiga kawai yaka ganin hasken ta gare ta.
To yanzu in gwamnati za ta ce za ta baku sha'anin ilimin nan, ta wace hanya kai kake ga ya kamata a bullo yadda za a baku ilimin nan a zauna lafiya, iyalinku su sami ilimi?
Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiyanmu. Kai ka koma daga haka. Eh, ku yi haka ku ɗan wawaye. Wai kaga ƴan yaran da suke gudu da su Alhaji Hassan iyaka waɗannan yaran nan suna. Ga su nan ba su wuce su biyar ba. Amma su Alhaji Hassan tsoron su suke je sun zo da kasa kasa. Allahu akbar. Allah ka sa mu cikin muminai. Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Allah sa mu mabiya annabi ne. Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiyanmu. Wallahi tallahi insha Allah ba su da nasara da mu ba. Su shirya duk shirin su, duk abin da suke yi da shi niyya kai. Eh, muna nan ana muna nan cikin dajin Birnin Gwari, ba inda za mu je. Eh, Allah shi ya san mai gaskiya, koma da haka. Mu ba ƴan giya ba ne, mu ba ƴan wuyu ba ne, Mu ba abun da muke sha ba, Allah kawai muke bi da manzon Allah. Eh, kaga ɗan yaran nan su ga su nan ƴan ƙananu, wai su sun ga fi su Alhaji Hassan manyan ɓarayi waɗanda ake wasawa har a rediyo ana magana. Kaga ɗan yaran da sun ka bi su, wai kai. Wallahi ƙasar nan ku ji tsoron Allah. Ku bi Allah. Ku bi Alƙur'ani. Ku bi sunna Annabi. Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Allahu akbar, wai sun ce suna yin sallah za su zo mana. To Allah hi su. Allah hi su. Mu da gaskiya muke aiki, ba mu cutar mutane. Kaga mu wannan shine kai dan mashayi mu, amma muna nan za mu yi nasiha sai ya tuba. Ku duba shi ku gani. Ga nan wai dogon hanci. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kaga ƴan yara wai ƴan ƙanana waɗannan su Alhaji Hassan suka tsoro. Su wai haushin su suke ji, sai sun zo sun kashe su.
Ba ku ji tsoron Allah ba su.
To mu ba ɓarayi ba ne fa. Mu ba ɓarayi ba ne. Kowa ya ce mu ɓarayi ne, Allah iri wai mu ba ɓarayi ba ne. Mu Allah muke bi da manzon Allah. Wallahi tallahi kaga da bindiga muka aiki nan duniya nan, sai dai lahira ka abba mu sani ba. Allahu akbar. Allahu akbar. Tunda dai su gwamnatin ƙarya suke amfani da shi, to mu Allah muke gaskiya. Wallahi tallahi mu ba arna ba ne, mu muminai ne. Kuma Allah rufa mana asiri, Allah ka nuna mana hanyar gaskiya. An ce yabon kai jahilci ne. Mu da Allah muka dogara. Eh, ga shanu. Ga shanu. Eh, ga su can ma. Ga su nan, ga muna muna cikin ƙoshin lafiya, kuma muna nan cikin dajin Birnin Gwari. Duk wanda zai neme mu ya taho, muna nan inda muke.
Wallahi muna nan.
Allah ke tare da mu, ko sun zo sun 1000 ne, Allah sa su taho su 200. In dai ba su gaskata Allah ba, wallahi tallahi mun kashe su, insha Allah. Insha Allah, wallahi tallahi. Tunda dai giya suke sha su kama haukansu, mu ba mu shan giya. Ba ma shan giya mu. Wallahi duk wani mai shan giya, duk wani mai aikin banga, insha Allah, wallahi tallahi mun kashe shi. Wallahi tallahi. Allahu akbar. Allah ka sa mu cikin mu'minai. Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Allahu akbar. Allah sa mu cikin mu'minai. Allah ka tabbatar mana da alheri. Su suna aiki da yawa ne. Kuri, suna kuri, suna takama su da yawa, su dangi, dangi, me, me. Ai, mu biyu ma mun isa mu kare duk dangin nan, insha Allah.
Kai mu biyu.